الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da rayuwa kawo wannan yammaci na yau, yammacin Laraba, daren Alhamis, wanda shine yammaci na 29 ga watan uku na Musulunci, watan Rabi'u Awwal, hijira tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 2 ga watan ɗaya na kalanda, watan 10 kai, watan 10 na kalanda, miladiya Annabi Isa ɗan Maryam 2024, idan hakan ya tabbata. Ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba irin wani lokaci a karatun littafin da ake kira da suna Alfiqhul Muyassar wa Adillatihi min Alqur'ani was Sunna na Abu Aziz, Allah ya masa rahama. Mun taho karatu mai ɗan nisa, mai ɗan tsawo. Mun zo daidai shafi na 282, 282. Bayani ne muke akan abin da shahi zihari, az-zihar. Kuma malam ya kasa zihari gida biyu. Akwai zihari da kalmomi, sarihan kalmomi. Akwai zihari wanda ake yi ta hanyar kinaya. Wanda ake yi ta hanyar kinaya ɗin, a kan shi ne muka kwana, inda yake cewa kamar mutum ya ce wa matar shi, "Anti alayya ka ummi." Kaga ba ya ce ka zahari ummi ba, a ka ummi, ke kau kamar uwata kike, ke fa wance kamar uwata kike a wajena. Aw mithla ummi, ko kuma misalin ki kaman misalin uwata kike a wajena. Fa innahu yu'tabaru fihi an-niyya. Ai an gan shi ko? Ana buƙatar niyya a wajenka. Me kake nihi? Wace niyya kai ga faɗin haka nan da kace kaza, kace kaza, to me kake nihi? Niyya ake buƙata. Fa yana rada zihara, in yayi nihin yin zihari ne da waɗannan kalmomin da ya faɗa, to nan take sai ya ce kana ziharan, ya zama zihari, tunda abin da ya faɗi a zuciyar shi. Innamal a'malu binniyat. Wa in lam yurid zihara, in kau ba zihari yake nufi ba, lam yakun muzahiran, bai zan mai yin zihari ba. Amma a wani mazhaba, a mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Abi Hanifa, haka muka karanta can baya. Sai sabon karatu. Sabon karatunmu na yau shine atharu zihar, atharu az-zihar, tasirin da zihari yake da shi. Atharu zihar, tasirin zihari. Idza sahha ziharur rajuli tarattaba alaihi shay'ani. In ziharin mutum ya zama zihari, tabbas zihari ne yayi, to yana da hukunci guda biyu. Tarattaba alaihi shay'ani, abubuwa guda biyu sun tabbata gare shi, hukunci guda biyu kenan. Fahimtun bihi? Zai kawo muna su ɗaya bayan ɗaya. Hukunci na farko ce hurmatu jima'i zaujati. Wannan shine na farko. Tunda dai a Ya tabbata cewa wane ya wa matar shi zihari, to yana da hukunci biyu. Hukunci na farko, an haramta mashi biyan buƙata da ita wannan matar tashi, hurmatu jima'u zaujati, an haramta mashi biyan buƙata da wannan matar tashi, haramun ne. Fahimtum? Hatta yukaffira kafaratu zihari, har sai yayi kafara, kafara ta zihari, har sai yayi kafara, kafara ta zihari. Galibin kafara ta wasu ayyuka munana da ake aikatawa ai kafara, za ka ga abubuwa ne ɗai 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 har abubuwa guda guda huɗu ake ƙirgawa ko? Amma bari ku ji ita kafarar zihari. Mun gane abin da ya ce ko? To me ya ake yin kafarar zihari? Tunda ya tabbata ya yi ziharin, ba dama ya koma yin amfanuwa da ita wannan mata tashi har sai ya yi kafara ta zihari, kuma kafarar zihari. Da an ce hatta yi kafira, har sai ya yi kafara, normal an sa abin da ake yi kafara, an sa abin da ake ce ma kafara. To sai aka canza, aka hito da kai daga cikin duhu. A kula da abin da nake so a gane. Sai da aka ƙeƙe, wato aka cashe, aka rairaye, aka ce kafaratu zihari, kafara wannan ziharin da ya yi, sai ya yi kafara. To wace kafara? Kafara zihari, ba kowace irin kafara ba. To yaya ake kafara zihari? Wahiya, ga ta nan, ita ce. Na farko, tahriru raqabatin. An gane? Bai ce mumina ba ko? To mu sai muka ce mumina. Tahriru raqabatin, sai yanta baiwa, ya yanta baiwa. Ɗaya kenan ko? Faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba, tunda yanzu ina za ka samu bawa a yanzu? Bawa ƙinni a ce eh, wannan bawa ne, yana da wahalar samu. To tunda baka samu ba, sai aka zo ga ta biyu, fasiyamu shaharaini kuma mutatabi'aini, sai ka yi azumin wata 2 kuma a jere, ba tsallake, a jere. Wannan magana ƙaulaini na azumin Asabar bai shigo ba, duk da yake dama shi azumin kafara yana cikin azumin mi farilla, ba na nafila ba. Maganganun da ake game da azumin Asabar maganganu ne na azumin nafila. To kaga malamai suka ce waɗannan watanni biyu, kada ka sanyo watanni da ayyamu tashriqi suka shigo ciki, kar ka sanyo watannin da sallar idin babbar sallah ko ƙaramar sallah ya shigo ciki, amma sauran duka ka iya sanyawa. Jama'a, mun ji guda biyu. Mutum ya yi azumin wata 2. Wata 2 aka ce, ba kwana 60 aka ce ba. Ka san galiban mun ɗauki wata 2 kwana 60, to ba kwana 60 aka ce ba. Siyamu shaharaini mutatabi'ain, azumin wata 2 a jere ba tsallake. Biyu kenan. Faman lam yastati, wanda baya iya yin azumin wata biyun a jere saboda raunin da gare shi, fa it'amu 60 miskinan, sai ya ciyar da miskini guda nawa? Guda 60, mutum 60. Ka samu munanan talakawa. Eh, ai ta bakin Bahaushe ai yabo ne, yabo ne da ka ja ce mugayen talakawa, to wai an yaba ne, ba wai an zage su ba ne. Ka samu manya-manyan talakawa waɗanda suke su masu girma ne a cikin talauci, suna da muƙami a cikin talauci. To sai ka zo da su, sai ka sanya mutum 60 a ɗaki guda, ka dafa abincin da zai masu komai da komai, su ci, suna share majina, su sha su ƙoshi, su hito su tahiyarsu.
Kar su ce na Alhaji Allah saka da alkhairi, kar su ce haka. A'a, ai suka ce haka na ai zaka ji daɗi a zuciyarka ko? So ake a hukunta ka, ai su wuce kawai su ta tafiya su, ba sai sun ce mun gode ba ko alama. To daga nan sai aka ce ni wa hadhihi thalatha, wa hadhihi thalath, wa'annan hukunce hukuncen guda uku da aka faɗa a cikin wannan ɓangare ɗin, laysat ala takhayyiri, an faɗe su ne baka da zaɓi, ba tare da sai ka zaɓa ba. Idan za a ce wannan hukuncin ya hau kanka, zaɓi guda ka aikata, wanne za ka ɗauka? Jama'a, wanne mutum zai ɗauka? Wanne ne zai ɗauka? Eh, yin azumi, ciyarwa ko? Har da yanzu ana neman to a dai duba. Ka san yanzu da mutum ya ciyas gare ya azumi. Na gaya maku mun je aikin haji, hadaya da ake yi, domin mu tamattu'i muka yi. Wannan hadayar da ake, da muka je ofishin da ake biyan kuɗin hadaya, sai aka ce muna, muka irga kuɗinmu na Najeriya, naira 350,000. Sai muka koma gehe muka ci, to Allah gafarta malam, yanzu kar mu manta da ayan nan wata ke cikin Alƙur'ani. Fa menene? Fa siyamu thalathata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Wannan duk ya wadatar. Don haka nan kawai kowa ya je ya kulla kuɗin shi. In ka je da su Najeriya, wallahi za su yi amfani. 300,000 nan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Ko nan ma an sai ragon 350.
To ai nan ka in mutum sai ragon 400, ai ka kalli mutumin da ya sai 400, ko ba haka ba? Ha, ai hawa hawa ne. Yau can wurin din ma ai wani abun da zai bada ɗin, ai sun wuce nan, sun wuce nan na hadaya din wanda zai bada. Ai kala kala kana gani hirami wannan, ni duka duka na 12,000 na saya tun daga nan Gwagwalada. Eh, na 12,000 na saya. To amma ina mai tabbata maka, wani datta da ya anshi hiramin wani ɗan majalisa na Katsina, wani ɗan majalisa na Katsina, shi ya kwashe hiramin shi da ya gama aikin haji. Abinda aka sai shi ya fi ƙarfin 200, 200,000. Hiramin ya fi 200,000, naira 200,000. Kaga ai hawa hawa muke, daban-daban muke. Yawwa, ni kawai ina zan kwashe 200,000 in sai zanen da zan daura, ba sai in sai farar alawa yau wannan in je in aiki na da shi. A to kuma wallahi za ka ga masu farin alawayon ga sunan da dama suna ɗaura. To kala kala muke jama'a. Don haka yanzu ciyarwa ba ƙaramin aiki ba ce ciyarwa. Malam, hatta mai gida yanzu in mata shi ta ga yana kawo abinci, wallahi sai ta ce, wai ma wane, yaya kake kana samun abinci ne yadda al'amarin nan yake a yanzu? Sai ta girmama shi. Samo abinci a kawo gida yanzu ba ƙaramin aiki ba ne. Malam, ƙila kai baka sani ba, ka sani ba kai. Saboda haka sai ka ga mutum ya zaɓi azumin nan na wata 2, sai ya zaɓe shi.
Lokacin zafi.
30 ɗin nan ko? To da damana fa, yanzu ba ruwa ake ba.
Lokacin sanyi, Disamba, January. Ana sanyi.
To mun dai ji kafaran nan ta zihari. Jama'a, mun gane? Laysat ala takhayyiri. Wayannan hukunce hukunce guda uku ba a baka zaɓi ba, a baka zaɓi ba. Sai in baka samu na farko bane ka je ga na biyu, in baka samu damar yin na biyu ba ka je ga na uku, amma ba maganar zaɓi. Jama'a, mun gane? Bal hiya ala tartibi, kawai a jerance zaka zo da su, a jerance. In baka da damar kaza to kaza, in ba damar kaza kaza. Bin nisbati lil qudrati. To kaga inda aka samu sauƙi sauƙi, bin nisbati lil qudrati. Amma fa idan kana da dama, wani in yi azumi mutuwa zai yi, dan an bayyin awa 2 bai ci abinci ba, awa 2 bai ci abinci ba, to an samu matsala, sai asibiti. To kaga dole ne ya ci abinci, magana yin azumi bata taso ba, sai ya kira masu abinci kawai ya saya ya baya sadaka. In yana da shi ake magana fa, ai bin nisbati lil qudrati ai aka ce in yana da dama, in bai da shi fa baya iya azumin, bai da abun da zai ciyar, kuma bai da kuɗin da zai sai baiwa ya yanta, ya zai yi? Sai je wajen yan uwa ai karo karo don a hidda shi kunya. Eh?
Sai ta wancan sahabi wanda ya ce halaka ya rasu da Sai ta wancan sahabi halaka ya rasu malaka.
Eh. Za mu kai ga bayani yanzu haka. To mu koma ɓangaren kafara ta rantsuwa. Ita kuma fa, kafarar rantsuwa ita kuma abubuwa nawa aka ƙirga? Eh, a kirgo su. It'amu asharata aw kiswatu hum, ko aw kiswatuhum aw tahriru aw siyamu thalathata. Nawa kenan? To kaga huɗu aka waɗi, wancan kawwa uku aka waɗi. Malam ya ji nan huɗu, yawwa. To shikenan, yanzu an haɗu hukunci guda cikin hukuncin da mutum aka tabbatar da ya yi zihari wa matashi. Wasani, hukunci na biyu, wujubul kafarati bil audi, wajabcin cewa sai ya yi kafara don mi? Saboda ya dawo mamatai. An gane? Ai in mutum ya yi mamata shi zihari, ya dole ya miƙar da ita gefe guda, baya tare da ita kuma wajen mi? Wajen mu'amala aure baya tare da ita, ba dama har sai ya yi kafarar nan. To shine na aka ce wujubul kafarati bil audi, wajabcin yin kafara dalilin dawo mata. Wal Audu, abin da ake ce ma komawa, alar rajihi, ga zancen da ya fi inganci, al'azmu alal waba'i, ya yanke hukunci kawai, ya yi aniya wajen afka mata. Alwaƙa'u, mama na waƙa'u, alwaƙa'u taki, ba wanda ake kaiwa gona ba, yawwa, taki, mu'amala ta aure. Al'azmu alal waƙa'i, yanke aniya tun yayi ƙoƙarin afka mata, shi ake ce ma al'audu, tun kafin ka fara. Qala ta'ala, ai Allah yana cewa wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Faman lam yajid, hukunci za zo, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini min qabli an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walil kafirina azabun alim. Na'am. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, wa'anda suke wa matansu zihari. Kaga wa'annan da suke wa matansu zihari, summa bayan su yi ziharin sannan ya'uduna, sai su koma ma limanuhu anhu, su koma lima kalu, ga abin da suka ainihin haramta ma kansu, sai su koma kanshi. Kamar ba a gane wannan ƙaulin ba. Sun riga sun yi ziharin, tabbas ya yi zihari, Amma kuma sai ta ci wata irin kwalliya, sai kawai sai ya ce a shiga ɗaki kawai. Ai an gane yanzu ko? To ga hukunci. Fatahariru raqabatin, sai ya je yanta kuyanga. Kafara ta farko kenan. Min qabli an yatamassa, tun kahin ya taɓe ta, ya tabbata ya je ya yanta kuyanga tun kahin ya afka mata. Fahimtum? Zalikum tu'azuna bihi, wannan shine ake jan hankalinku da shi, ana jan kunnuwanku da wannan. Wallahu bima ta'maluna khabir, ai duk abin da kuke aikatawa Allah zai ba ku labarin shi. Wallahu Allah khabirun, mai ba ku labari ne bima ta'maluna, da abin da kuka aikata. Faman lam yajid, an zo ga na biyu, wanda bai iya samun wadda zai yanta ba baiwa, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai azumin wata 2 a jere ba tsallake. Min qabli an yatamma, dan ka manta sai aka sake dawo maka da can kalmai, aka ce tun fa kahin ka shaheta, tun kahin ka taɓi wannan matai. Na biyu kenan ko? Faman lam yastati, wanda bai iya yin azumin wata 2 a jere, tunda bai iyawa, fa it'amu 60 miskinan, sai ciyar da miskini guda 60, mutum 60. Amma can azumi wata 2 aka ce, kaga wata 2 daban, ciyar da mutum 60 daban. Dan kakka ɗauki mutum 60 ka buga misali da su akan wata 2. A'a, wata na iya cikewa kwana 30, yana iya kasawa. Don haka ba kada a tauye ma haƙƙinka, sai aka ce wata 2 ake buƙata. Ila watan da kake ciki ka fara abun nan ɗin baya cika 30, mai 29 ne, shikenan ka huta. Na'am jama'a, mun jiya ko? Zalika litu'minu billahi, wannan hukuncin da aka yi maku, an yi maku shine don ku yi imani da Allah wa rasulihi, ku yi imani da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wa tilka hududullah, wannan wata iyaka ce ta Allah. Hududullah iyaka ce ko iyakoki ne, don jam'i ne na Allah, iyakoki ne na Allah. Walil kafirina azabun alimun, azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata lil kafirin, daga kafirai. Allah kare mu. Jama'a, mun ji inda aka samu asalin kafarar zihari ta zama gida uku, amma kafarar rantsuwa ta zama gida huɗu, sai wanda ka zaɓa. Wa alaikum salam. Eh? Eh.
Ba zan iya ba, zan ciyar da miskinai 60.
Eh.
Su 60 nan na kwana 60 zan ciyar.
A'a, ai mutum 60 aka ce ka ciyar. Ka gane ko? Mutum 60 aka ce, it'amu 60 miskinan, ciyar da mutane guda 60.
Na rana ɗaya kenan?
Na lokaci guda, ba ma rana ɗaya ba, na lokaci guda. In rana ɗaya ne, sau nawa ake cin abinci da rana ɗaya? To na lokaci ɗaya tal, saboda tausayin Allah. Kai laihin wa, amma aka ce sau ɗaya tal, sau ɗaya tal, na sau ɗaya tal za ka ciyar. Inda sahe ka ba su, ba ruwanka da abincin ranar su ko yamman su, su je su nema. Kai kayi abin da Allah ya saka, shikenan. To jama'a, mun ji wa'annan hukunce-hukunce ga wanda aka tabbatar da yayi wa matar shi zihari, kuma wajibi ne ya tsara wannan. Kuma can baya mun karanto kalmomin da ake yin zihari da su, mun karanto yadda zihari yake. Har ma wasu malamai suke cewa duk wanda take muharramiyarka ce, ko ku kaɗai kuka rage a duniya babu aure tsakaninku, to idan ka sifanta matarka da ita, wannan malaman suka ce ya zama zihari. Wasu suka ce a'a, zihari ya keɓanci uwa kawai. Kaga magana biyu ce, don kakka ji waccan ta zama baƙuwa gare ka. A'a, maganganun guda biyu ne aka yi.
Amma wadda muka karanta qat'iyyan ita ce wadda mutum ya sifanta da uwarshi. Na'am. Wa an Anasin, ma ci gaba. Wa an Anasin qala inna Aus bin Samit zahara min imra'atihi Khuwaila bint Tha'laba fashakat dhalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqalat zahara minni hina kabirat sinni, ko hina kabura sinni wa raqqa izami, فأنزل الله تعالى آية الظهار. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأوس: اعتق رقبة. قال: ما لي بذلك يدان. قال: فصم شهرين متتابعين. قال: أما إني إذا أخطأني أن آكل في يوم ثلاث مرات lallai yakillu basari. Qala fa'at'im 60 miskinan. To bakin nan. Allahu akbar. Allah, Allah, Allah yana son mu. Allah yana son mu. Allah kai muna rahama. Anas yake cewa inna Aus bin Samit, Aus dan Samit, tabbas wannan bawan Allah zahara yayi zihari min imra'atihi ga matar shi. Ya sunanta? Khuwaila diyar Sa'alaba, sunan matar Ausu. Khuwaila diyar Sa'alaba da ya mata zihari, mun san kalmomin da ake yin zihari da su. To wannan ziharin da ya mata, fashakat zalika, ya'ani zalika zihar, sai ta kai ƙarar wannan ziharin da ya mata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta kai ƙara wajen shi, faqalat, sai ta ce mashi: zahara minni, Ausu yayi mani zihari ya Rasulullah, amma yayi mani zihari hina kaburat sinni, yayin da shekaruna sun yi yawa. Kaburat, sun yi yawa, ai kasurat sinni, shekaruna sun yi yawa. Jama'a mun gane? Wa raqqa izami, izami an gan shi a kula. Wa raqqa izami, har yanzu ba ku gane abin da nake magana kan shi ko naku bai da gyara ne? Eh?
Izom ne. Zom ne.
Eh?
Zom.
Ai ka to wa'ancan ba su da amfani kenan, da ya mai ya'ya din da kuma ya zawai ba su da amfani kenan. Yawwa.
To wannan sukunin sai a cire shi.
Yawwa, to shi nake so a gane. Wa raqqa izami, ƙasusuwa na sun yi rauni. Kaga ta nuna bai tashi man zihari ba sai da na manyanta sannan yi man zihari. To ina za ni? Ya yake so da ni? Ai ƙara ta kai ko in kaga an kai ƙara to an yi laifi. Nan take fa anzalallahu ta'ala ayata zihar, sai Allah ya saukar da waccan aya ta zihari, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna, har zuwa ƙarshe. Allah ta'ala ya saukar da ayar zihari. To da Allah ya saukar da ayar zihari ɗin nan, faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma wannan baiwa Allah Huwaila, ya ce ma mijinta Ausu, ya ce ma Ausu mijin Huwaila: i'taq raqabatan, je ka yanta baiwa kai Ausu, tunda kawa mata ka wannan ziharin, je ka yanta baiwa. Me Ausu ya ce mashi? Ausu ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: mali bi zalika yadan, wallahi wallahi manzon Allah, ba ni da komai ga hannuna. Mali bi zalika yadan, ba ni da komai ga hannuna, talaka ne talak.
Kala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya gangaro mai da hukuncin na biyu, ya ce fasun shaharaini mutatabi'ain, je kai azumin wata 2 a jere. Dan mu fahimci wancan hukuncin da aka faɗi cikin aya, to gashi ya zo a hadisanci. Kala Aus, sai Aus yake cewa amma inni idza akhata'ani an akula fi yawmi thalathi marratin, amma ni ɗin nan manzon Allah sallallahu in har na kuskura, ko ka ce har na kuskure ga in ci abinci sau uku ga wuni, an gane? In na kuskure in ci abinci sau uku ga wuni, ya killu basari, lalle idona zai riƙa juyawa, zan riƙa ganin jiwa. Kaga ai akwai matsala ko? Akwai matsala. Kai, bayin Allah suna tare da mai tausayi sallallahu alaihi wasallam, suna tare da shugaban tausayin duniya gaba ɗaya. Kala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya gangaro mai da hukunci na uku, ya ce fa aqim 60 miskinan, je ka ciyar da miskinai guda 60. Nan ma an tsaya nan wurin? Ba a tsaya ba fa. Qala Aus, sai Aus yake cewa ma ajidu illa an tu'inani minka bi'aunin wasilatin. Qala fa'anahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi 15 sa'an hatta jama'a Allahu lahu wallahu ghafurur rahim. Ausu ya ce manzon Allah sallallahu, wallahi manzon Allah ban da abin da zan ciyar da mutane 60, ma ajidu, ba ni da, ko ban taɓa samun abin da zan ci da mutane 60 ba, illa an tu'inani, sai dai idan zaka taimaka mani manzon Allah, in zaka taimaka mani in ciyar da mutum 60 din. Shugaban tausayin duniya na ce maku ko? Illa an tu'inani minka bi aunin wasilatin, sai idan za ka taimaka mani da taimakon da ke tare da kai, gare da ke tare da kai, da kuma sadar da zumuncin da ke tare da kai, silatin. Qala sallallahu alaihi wasallam fa'anahu, mai riwaya ya ce sai manzon Allah ya taimake shi bi 15 sa'an, da sa'i na dabino guda 15, sa'i 15 ya tallafa mashi, hatta jama'a Allahu lahu, har Allah ya kammala mashi, ya haɗa mashi, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama ne. Jama'a mun gane wannan? Ana son a gaya muna ga hukuncin ya zo a hadisance, amma duk da haka hukuncin can da aka bayar tun kahin a zo ga aya shine ya tabbata ga aya ɗin, kuma hukuncin da aka ba da ga aya ɗin shine ya tabbata ga hadisi. Jama'a mun gane? Yawwa. Ta ma iya ɗan gusa ko mu abin nan, akwai sauran lokaci? Akwai sauran, ma iya ci gaba koko kan gaba ne? Eh, kan gaba ne tabbas. Eh, a ɗan ƙara ka a tauye ma wasu haƙƙinsu ha, ka san akwai masu amare. Eh, akwai masu amare, akwai masu uwayen amare. Ila mai cewa a ƙara ɗin nan. Eh, to gaskiya mu tsaya nan, tsaya nan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.